A shekarun baya yana da wahala ka tarar da gidajen mutanenmu da kwamfuta saboda rashin sani, wadata da kuma amfaninsu bai ƙaraso gare mu ba. Hausawa na cewa ba hangen dala ba shiga gari, ba mallakar kwamfutar ba yadda za ka yi amfani da ita. A wannan darasi da za mu gaya muku, za mu faɗa muku abubuwa guda 10 da masu amfani da kwamfuta suke kuskure, musamman ma sabon shiga a harkar kwamfuta. Sunana Rahma Musa, ɗaya daga cikin malaman duniyar kwamfuta. A kasance tare da mu. Kuskure na farko shine rashin adana ayyuka masu mahimmanci, wato backup. Rashin adana ayyuka masu mahimmanci, wato backup. Mafi yawanci mutane za ka ga suna yawan aiki ba tare da sun nemi wani wuri musamman da za su adana ayyukansu ba. Ita fa kwamfuta ba ta da tabbas. A koda yaushe tana iya lalacewa. Idan ba ka yi backup ba ko adana ayyukanka masu mahimmanci, ta ina za ka same su a lokacin da ta lalace? Ana amfani da hard disk ko flash ko CD ko DVD wurin adana ayyuka masu mahimmanci, wato backup. Na biyu, danna next ko OK ba tare da ka karanta ƙa'idoji ba. Za ka ga kwamfuta ta aiko da saƙo, ba za a tsaya a karanta ba sai a danna next ko OK, wanda daga bisani sai hakan ya haifar da matsala. Matsala ta uku, rashin ajiye aiki, wato saving. Ko kun san cewa ayyukan da kuke yi a kwamfuta yana yawo ne a cikin kwamfutar? Rashin ajiye aiki, wato saving, yana iya sawa ka rasa ayyukanka a yayin da kake yin su. Idan kana yin saving, za ka iya samun aikinka yadda ka bar shi ko da ko an samu ɗaukewar wuta. Matsala ta huɗu, kashe kwamfuta ta hanyar da bata dace ba. Mafi yawan mutane suna kashe kwamfuta ne kamar yadda suke kunna ta. Sun ɗauka kamar yadda ake kashe TV ake kunna TV, haka ake kashe kwamfuta ake kunna ta. Ba haka ba ne abin. Ita kwamfuta ana kunna ta ne kamar yadda ake kunna TV. In ka gama ayyukanka, za ka rufe dukkan programs da ka buɗe, sa'annan ka sanar da ita cewa ta kashe kanta, wato shutdown. Wannan shi ne hanya da ta dace a kashe kwamfuta. Matsala ta biyar, buɗe kowane irin saƙon email. Kuskure da sabon shiga a kwamfuta suke yi shi ne buɗe kowane irin saƙon email da ba su da sahihanci daga inda yake. Domin yawancin miyagun mutane suna amfani ne da wannan hanyar domin cutar da mutane. Har ila yau, matsalar mu ta shida a kan harkar email ne, ka san phishing, spam da kuma chain mail. ‘Yan dandatsa, wato hackers, suna amfani da waɗannan hanyoyi guda uku domin su saci muhimman bayanai a cikin kwamfutarka. Matsala ta bakwai, saukar da gurɓatattun manhajoji a kwamfuta, wato software. A yanzu mafi yawancin abin da ke ɓata kwamfutar mu shine saukar mata da manhaja mara inganci, wato illegitimate software. Muna saukar da manhaja ne ba tare da mun tabbatar da ingancinta ba. Su waye suka ajiye wannan manhajar? Menene dalilin da yasa suka ajiye wannan manhajar? Shin wane gida ne ka shiga domin ka saukar da wannan manhajar? Mu kula da wannan, domin mafi yawan manhajojin nan suna zuwa da virus. Wani lokaci ma ana saukar da manhaja ingantacciya, 'yan dandatsa, wato hackers, sai su gurɓata ta su sauke ta a wani wuri don mutane su sauke ko saboda ganin samun manhajar cikin sauƙi. Wannan shi ya kawo mu ga matsala ta takwas, rashin sabunta manhaja, wato updating ko kuma upgrading operating system. Sabunta manhajoji, wato software, ko upgrading operating system yana magance matsaloli na virus ko kuma hardware ɗin da suke cikin kwamfutar. Matsalar mu ta kusa da ta ƙarshe, wato ta tara, rashin sa wa kwamfuta UPS ko backup na wuta. Mafi yawan lalacewar da kwamfutocinmu suke musamman a Afirka shine matsala ta wuta. Shi yasa yake da kyau ka nemi UPS ka dinga sa wa kwamfutarka, wanda zai baka dama ka yi saving ayyukanka kafin ka tada janareto ko wani abu. Matsalar mu ta 10, wacce ita ce ta ƙarshe, siyan kayayyakin kwamfutar da bata dace ba. Ba wai don kana da kuɗi ba ka dinga sayan duk wani abu da ka gani an ce na kwamfuta ne, ko ba don komai ba ka iya amfani da kuɗin ta wata hanya. Wannan ne ya kawo mu ga ƙarshen matsaloli ko kuma kurakurai 10 da sabon shiga a kwamfuta suke yi. Shin kana da neman ƙarin bayani? Ka ziyarce mu a shafinmu na www.duniyarcomputer.com ko ka neme mu a lambar wayarmu kamar haka: 080.
3889 2030. Sunana Rahama Musa, ɗaya daga cikin malamai na Duniyar Kwamfuta. Na gode.